Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. A wannan karon ina ɗauke muku ne da yanda idan mace za ta gane cewa namiji idan da gaske ya zo neman aure gidansu. Duk namijin da zai zo neman aure gidanku ya tare ki, wani a hanya ma wani zai ce miki, "Baiwa Allah, don Allah numban ki kawai nake buƙata," ko ya sa a anso min. Daga lokacin wani sai ya nemi izini a gidanku ma kafin ya fara taɗi da ke. Kuma sa'annan idan yau ya zo, gobe ya zo, zai ce miki, "Wance, ni fa ina so in zo in ga iyayenki saboda ni fa ba da wasa na zo ba." Da sauransu. Ko da bai shirya ma yin aure a wannan lokacin ba, amma zai so ya gabatar da kanshi a wajen iyayenki. Amma idan namiji ba da niyyar aure ya zo miki ba, ke kina ma ganin yanayin shi da yanayin kalaman shi za ki fahimta. Wani wanda ya zo ba da niyyar aure ba zai dinga ƙoƙarin ya dinga taɓa jikinki, ko kuma ya kira ki, "Hello, wance, kina ina? Ina gida, ina son ki zo ki same ni a guri kaza." In dai namiji yana son ki tsakani ga Allah kuma auren ki zai yi, kuma yana burin wata rana ki zamo uwar 'ya'yan shi, ba zai taɓa ce miki ki zo ki same shi a wani guri ba, ko kuma ya dinga ƙoƙarin kai hannun shi jikinki, saboda ya san zai aure ki. Daga lokacin da kika bar shi yana yin hakan, zai dinga tunanin cewa samarinki na baya ma da suke zuwa suna wucewa, abin da yake faruwa kenan. To ya kamata mata, daga lokacin da namiji ya fara nuna miki wa'innan ɗabi'un, ko yana son ya taɓa jikinki, ko yana gaya miki, ko kuma ki ce mishi ma, "Wane, ya kamata fa ka turo gidanmu," to zai shashantar da magana, sai ya ɗauko wani zance na daban. Wani mako daga lokacin ba za ki sake ganin shi ba. To daga lokacin da kika yi mishi irin wa'innan maganganun, kika ga ba ma ta su yake ba, to sai ki san menene mai yiwuwa. Irin wa'innan mazan da dama sun je sun biya sadaki ko kuma suna neman wata wacce can wacce za su aura. Ke kuma sun zo nan, iyayenki sun gama baki tarbiyya, za su zo su lalata miki tarbiyya. Amma namijin da yake son ki da aure, daga ya zo duk kalaman shi zaki ji ma ba na banza ba ne. "A wance, ina son in je in ga iyayenki, in shiga in gaishe da su, su san cewa ni ne nake zuwa gurinki kuma ni ba da wasa na zo ba." Kin ga zaki sa ma ranki, eh lallai in dai Allah ya rubuta mijinki ne, ke kanki sai kin mishi kallon mutunci, zaki san eh fa wane ba da wasa ya zo ba. Amma kullum sai dai ya zo, sai dai a yi wani zancen na daban, a ɗauko wata tashar ta daban ba ta aure ba. Ai kin ga yana ɓata miki lokaci ne. To mata, daga lokacin da muka gane cewa namiji yana bujiro mana da irin wa'innan abubuwan, sai mu san menene mai yiwuwa. Sai ki rabu da shi, tunda tarayya da shi ma bata da wani amfani. Shi kuma wanda ya zo miki da maganar aure, in kin ga kina son shi, fine, ki je ki gaishe, ya gaishar da iyayenki, su ma kansu iyayenki hankalinsu zai kwanta. Su san wannan ya zo wancan ya tafi, wannan ya zo wancan ya tafi. Duk da aure shi lokaci ne, amma dai ko yaya ne su kansu a ransu za su ji daɗi. Amma daga lokacin da muka gane namiji yana mana wa'innan zantuttukan ko yana ƙoƙarin taɓa mana jiki, to wallahi ba mijin aure ba ne, ba auren ki zai yi ba. Yana can ya killace tashi waccan wacce zai aura, ke ya zo nan ne ya ɓata miki lokaci ko ya ɓata miki rayuwa. Ya kamata mata mu gane wannan. Bissalam.